Alaikum. Kuma muna jin wata jita-jita, ko kuma ta tabbata gaskiya ko kuma dai jita-jita ne, ana cewa wai shugaban ƙasar Algeria ya gayyaci General Darme Abdurrahman Tchiani zuwa Algeria. Zai tafi, ba a san ba me za su tattauna a kai. Na san bai wuce batun wannan abu da ake yi na harkar bututukin nan da za a ja na gas wanda zai fito daga Nigeria ya tsallaka Niger ya je Algeria. Na san kan batun ne za a jaddada ko kuma dai da ƙarin wasu batutuwan daban. Amma dai muna ganin cewa wannan tahiya da shi shugaban Algeria yake son Tchiani ya yi, to mu gaskiya 'yan ƙasa muke ganin kamar bai dace ba a ce Tchiani ne ya tafi wurin shi, tunda shi yake da buƙata da shi. Ni a nawa gani kamata ya a ce shi ne ya taka ƙafa ya tafi. Amma da yake shi Balarabe yana ganin kamar shi wani ne a wurin baƙin mutum, yana ganin ai shi ne kawai gaba da shi, shi an mutum, shi ne cikakken shugaba, shi ne zai iya kiran Tchiani ya je gare shi. Kuma alhali shi ne ke da buƙata, ba wai Tchiani ba. Mu ba muke da buƙata ba, shi yake da buƙatar a zo a mai da hankali wajen wannan projet ɗin ta idasa aikinta, ba mu ba. Kenan shi ya kamata ya tako ƙafa ya zo Nijar. Tunda Allah ya yi shugaban ƙasar Algeria kuwa gaske ya taɓa zuwa Nijar? Bai taɓa ba. Tunda muke ba mu taɓa ji ba an ce ga wani shugaba na Algeria ya zo Nijar ba. Sai dai ya tura wani mataimakinsa ko wani wasu dai daban ƙasa da shi. Amma shugaba da kanshi ɗungurungum ya ɗauki ƙafa ya ce ya tafi Nijar domin wata alaƙa, ba su taɓa zuwa ba, sai dai ya turo wani. To don mene ne mu kuma namu yau a yau zai kira shi wai cewa ya je, shi ne ma zai kira shi ya je, ba wai tare da wai buƙata ba ce ba ma tamu. In wannan in mu ne muka buƙaci wani abu muke so mu haɗa kai da Alger mu yi wani abun, sai mu iya zuwa, sai Janar Tchiani ya iya taka ƙafa ya je domin shi ne mai buƙata. Amma ba mu ba ne mai buƙata, shi yake buƙata. Kenan kamata a ce shi ya tako ƙafa ya zo Nijar, ba wai General Tchiani ya tarra shi ba. Akan mene ne? Waye shi? Yadda yake ji shi shugaban ƙasa ne a ƙasar shi, haka mu ma namu shugaban ƙasa ne a ƙasar shi. Kenan shi ke da buƙata ya je in yana son abin da ya kamata dama a ce mai kawai idan shi yake da buƙata, idan yana buƙatar ganin Tchiani, to ya same shi a Nijar kawai. Tchiani baya huta a wannan lokacin, ba lokacin da ya kamata General ya huta ba ne ba, saboda iya da ayyuka da dama a gaban shi. Kawai ya nuna mai ayyuka gare shi da dama. Ya mana mu ana magana, amma ya kuka gani? Idan kuma kun amince da tahiyar Baba Tchiani ya je ya ɗauki ƙafa ya je Algeria, sai ku sa a comment mu gani iya adadin mutanen da suke goyon bayan cewa Baba Tchiani ya ɗauki ƙafa ya je ƙasar Algeria domin kawai cimma wata manufa tata, ba don wai buƙatun Nijar ba ko abin da zai kama Nijar. Duk da ma ana sa ran abin zai kama Nijar ci gaba. Amma waye mafificin buƙata a tsakanin mu da su? Su ne, saboda su za su yi samun alherin. Inda mu ko ba a yi shi ba hakan take. Amma an yi shi mu ma wani abu zai ringa ɗan zo mana. To amma tunda su suka yi buƙata kuma shi ne yake son yin maganar, kenan shi ya kamata ya ɗauko ƙafa ya taho. In ba raini ba ne ba abin. Kawai raini ne ma wannan maganar. Allah, raini ne kawai. Su wannan ƙasashen na Laraba dama duk sun raina mu wallahi. Haka muke haƙuri muna zaune da su a cikin ƙasashen wannan. Allah, haka suke, ba su ɗauki wani baƙi ba da wani daraja ba. Yadda shugaban ƙasarmu yake cewa Faransa ba ta ɗauke mu ma a cikakkun mutane. To ba ita kaɗai ba, wallahi yawancin ƙasashen Laraba nan ma haka suke kallon mu. Saboda daga mu ne wani lokacin mu muke karya ma kanmu daraja. Yanzu daga an yi bini-binikin wannan ya ce ya mishi ya je, ya je, shikenan. Ya mene ne raini ya ƙare. Amma in ya nuna mai isa, ya nuna mai kawai in yana buƙata ya zo, to dole zai kama jikin shi. In dai har ya zama dole iya son abin, dole zai tako ƙafa ya zo Nijar. Abin da ba a taɓa yi ba ne a tarihinsu Alger, ni ban taɓa jin ba. Ko da yake in akwai tarihin ma na zuwan shugaban ƙasa Alger, ni ban sani ba. Amma dai sai ku sa mana in ya taɓa zuwa a wani lokaci, ko kuma wani ma na baya da aka yi, in ya taɓa taka ƙafa ya je Nijar domin wata alaƙa ko kuma diflomasiya ko wani projet ko wani abu dai.
Ni ban taɓa ji ba. Sai dai su tura wani mataimaki ko wani dai da sauransu. Ku sa mana a comment section, muna son mu ji masu goyon bayan zuwan Tchiani ƙasar Algeria. Idan har kana goyon bayan Baba Tchiani ya tafi Algeria, to ka danna lamba 1 mu gani. In kuma ba ka goyon bayan ya tafi, danna lamba 2, ni zan gane. Labarai daga Gabas ta Tsakiya. A yanzu haka duniya na kallon abin da ake yi a Iran. Wato nuna makami mai ƙarfi na Iran, al'umma guda ɗaya masu alfahari da ƙasarsu. Marasa tsoro suna gudanar da jerin gwanon bikin cika shekaru 47 da juyin juya halin musulunci. Alhali kuwa a baya Donald Trump da John Bolton da wasu shugabannin Turai sun taɓa rantsewa cewa Jamhuriyar Musulunci ba za ta kai ga cika bikin shekara 40 ba, za ta ruguje. Sai dai a yau ta cika shekaru 47 ma da kafuwa. An hira da Donald Trump yana cewa idan ba mu cimma yarjejeniya da Iran ba, tilas za mu ɗaukar matakai masu tsauri ƙwarai. Ya ce ina tunanin tura wani ƙarin jirgin ruwa na yaƙi mai ɗaukar jiragen sama, aircraft carrier, zuwa yankin tare da ƙarin dakaru, in ji shugaban Trump. Ya yi wannan hirar ne a yayin da ake tambayarsa a wata kafa ta yaɗa labaran ƙasar Isra'ila. To ƙarshen rahoton kenan, sai mun sake haɗuwa sabon labarin.